أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na shahadar Sayyidatuna Zahara salawatullahi wa salamu alaiha, yar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna muku ƙara wa junan mu jaje da ta'aziyya na wannan babban rashi da wannan shahada da ta faru a cikin waɗannan kwanaki da muke cikin su yanzu. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da cetonsu, albarkacin su alaihi salatu wassalam. Idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, mun kawo gurin da a cikin rashin lafiyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasu abubuwa da suke ƙara shiga cikin zuciyar Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha na ƙunshi, waɗanda kuma su ma suna daga cikin abubuwan da suka sabbaba tata shahadar lokacin wafatin manzo. So mun ji cewa manzo ya sa an kira masa Amirul Muminina, har dai ta kai ga ya ɗauki amanar Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ya danka, yake cewa ka kiyaye mana, ka kiyaye amanar nan ta Allah da kuma ni amanata. So a wannan lokacin har ta kai manzo ya faɗi wata magana, yake cewa ma wallahi, manzo yake rantsuwa yake cewa wallahi ma balagat nafsi hadhal wada, raina bata taɓa kaiwa, babu yanda za a yi raina ta kai irin wannan halin, wannan yanayin, wannan matakin na rashin lafiya da kuma tsananin buƙata, hatta sa'altullaha, har sai na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala laha, sai na roƙi abin alherin duniya da lahira ga Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha wa lakum, da kuma ku, wato kai Imam Hassan da Husaini da Imam Ali alaihi salatu wassalam. Fa'atani ma sa'altu, kuma Allah subhanahu wataala duk abin da na roƙe shi a kanku Allah subhanahu wataala din yana bani. Sai manzo yake ce da shi, ya Ali, ya kai Ali, infiz ma amartuka bihi, ma amaratka bihi Fatima, ka dukkan abin da Fatimatu Zahara ta ce da kai ka yi, wato ka aikata. Faƙada amaratha bi ashiya'in amara biha Jibril, domin ita ta saba tana umarni, tana faɗar abubuwa wanda kuma Jibrilu ne yake faɗar wayannan abubuwan. Wato ta kasance wasu abubuwan takan faɗe su daidai da dace da wahayi da Jibrilu yake zuwa da shi. Manzo Allah yake gaya Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam a wannan lokacin da rashin lafiyarsa. Wannan dai yana ƙara nunawa Az-Zahra cewa manzo ya kusan barin duniya. Wa'alam, manzo yake ce da shi, ya kai Ali, anni radin amman radiyat, to ka sani fa ni na yarda, ni mai yarda ne da abin da Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ta yarda da shi. Duk wani wanda Az-Zahra ta yarda da shi to na yarda da shi. Wa kadhalika rabbi wa mala'ikatuhu, hakanan Allah subhanahu wata'ala ubangiji na yana yarda da dukkan wani wanda Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ta yarda da shi da kuma mala'ikun Allah subhanahu wata'ala. Manzo yake cewa ya Ali, wannan fa a gaban a cikin rashin lafiyarsa ne yake wannan maganar, wailun liman zalamaha, tir da bone da azaba su tabbata ga wanda ya zalunci Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Wailun liman intazzaha haqqaha, kuma boni da azaba su tabbata ga wanda ya ƙwace haƙƙinta. Wailun liman hataka hurmataha, kuma wailun azaba da boni su tabbata ga wanda ya keta alfarmarta salawatullahi wa salamu alaiha. Summa dumma alaihi salawatullahi wa salamu alaihi Fatima ilaihi, sai ya jawo Az-Zahra zuwa gare shi, wa qabbalaha ra'asaha, ya sumbanci kanta, wa ƙala yake cewa fidaki abuki ya Fatima, fansar ki mahaifinki, wato fansar ki mahaifinki ne ya ke Fatimatu Zahra salawatullahi alaihi wa sallam. Kana wani lokacin Az-Zahra ta kasance tana ɗafewa, wato tana nacewa a kasancewa gurin manzo a cikin wannan yanayin da yake ce ba ta barin gurinsa. Duk lokacin da za a waiga za a ganta a gurin saboda yanayin rashin lafiyar da take gani da kuma alamun barinsa duniya din. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi tilka sa'a akira.
Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a wannan sa'o'in nasa na ƙarshe, wato na barin duniya, wadi'an ra'asahu ala sadar Ali alaihi salatu wassalam. Ya kasance kansa yana mai ɗora kansa akan ƙirjin Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. Wato kamar yadda muka ce, Az-Zahra ba ta rabuwa da gurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda unsi da kuma tsananin damuwa da take ciki. To haka nan kuma Amirul Mu'minin shi ma ya kasance ko da yaushe kan manzo mai tsira da aminci yana kan ƙirjin Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. Wa qalbuhu la yutawi'uhu illa an yadumma Fatima. Tare da cewa Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam yana nan, amma zuciyar manzo ba ta jin daɗi, ba ta gamsuwa, har sai manzo ɗin ya jawo Az-Zahra kusa da shi zuwa ga ƙirjinsa, shi ma ɗin ya ƙara rungumo Az-Zahra. Amirul Mu'minin ya rungume shi, kuma sai ya rungumo Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaihi lokaci bayan lokaci, amma shi lokaci bayan lokaci yake jawo Az-Zahra kusa da shi ɗin. Wa dumu'uhu tajri, a wannan lokacin kuma hawayen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gudana kalmatari, kamar yana kwarara a fuskarsa. Ruwaya take cewa hatta batallat lihiyatuhu sharifa, har gemunsa tana jiƙewa da tsananin hawaye saboda kukan da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake a gaban Az-Zahra take. To a gaya min, wace irin ya ce ba za ta zama cikin kunci da damuwa ba a daidai lokacin da take ganin irin manzo mai tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi yana cikin wannan halin, hawaye na zuba a idansa saboda abubuwa da daman gasken gaske wanda suke faruwa, kuma waɗanda ya san da iliminsa na gaibu da wahayi da aka yi masa nan gaba za su faru gare shi? To a gabanta yake irin wannan kukan irin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka gaya min irin halin da kowace ya ce, musamman irin Az-Zahra, za ta shiga. To wannan abin ya sa Az-Zahra ita ma ta ƙara shiga cikin damuwa da ƙunshi, wanda dama ita kusan rayuwarta haka take. Wa butallat mala'atu lati kanat alaihi, sannan wani bargo ko wani mayafin da yake jikin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma wato wani bargo da aka rufe mar jikinsa, shi ma din saboda tsananin kuka almala'a yana jikewa wanda yake akan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato yanayin kukan da manzo yake ciki, wanda kukan kowa ya san ba na rashin lafiyarsa ba ne, a'a, manzo yana yin wannan kukan ne na ita kanta al'ummar da za ta bijirewa abin da ya ɗora ta a kai, wanda kuma daga Allah ne subhanahu wata'ala. Sannan irin amanar da zai bar mata na waɗannan 'yan 'ya'yan kaɗan da jikoki, ko ita kaɗai 'yan nan da zai bar musu da kuma jikokin nan nata ba su ci guda huɗu ba. To yana kuka akan halakar da ita al'ummar za ta faɗa idan ta yi ta tashi ta miƙe da zaluntar waɗannan amanar da zai bar musu. So wa aqbal al-Hasan, a daidai lokacin da manzo yake wannan hawayen, Az-Zahra tana jikinsa, Amirul Mu'minin alaihi salatu wasallam yana jikinsa, sai Imam Hassan da Husaini suka kusanto zuwa gare shi, ya qabilani kadamai, suka fara sumbantar kafarsa alaihi salatu wasalam mai tsarki. Wa ya bikiyani, da suka ga Imam Ali na kuka, Az-Zahra tana kuka saboda kukan da manzo yake yi, ba da sai suka fara kuka bi a'al aswad, amma su sai sautin su ya fara ɗagawa, suna kuka da ƙarfi. Wa arada Imam Ali alaihi salatu wasallam, sai Imam Ali so ya hana su kama jikin manzo din, da yanda su kila ba za su kiyaye yanayin rashin lafiyarsa ba. Sai manzo ya ce me an yiwuwar ya so ya ɗaga su daga cikin manzo mai tsira da aminci. Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo ya ce da shi: da'ahuma yushammani wa ashimmuhuma, ƙyale su su ci gaba da shinshina ƙanshin jikina, ni ma in ci gaba da shinshinar ƙanshin jikinsu, saboda ai wannan lokaci ne na bankwana na ƙarshe ƙarshe. Wa ya tazawwada minni, sannan su ƙara samun guziri na unsi da tarbiyya da imani daga jikina. Wa atazawwadu minhuma, ni ma kuma in ƙara samun guziri daga gare su, saboda alaƙa ta soyayya da take ta tsakaninmu. Fasayulqiyani, sai manzo yake cewa su wayannan din za su riske ni, za su riski ba'adi zilzalan, za su riski wata musiba a bayana, wa amran addalan, wato za su haɗu da wani lamari na zalunci, tsananin zalunci a bayana. Wato yanzu ka ƙyale su su samu unsi, su samu jin daɗi a jikina, domin bayana ɗin nan da kaɗan za su haɗu da wani musiba da tsananin zalunci. Fala'ana Allahu Man yuhfihima, Allah ya la'anci wanda zai haifar musu da wannan zalunci din. Allahumma inni astaudi'u kuma, ina Allah subhanahu wata'ala, kaman yana cewa Allah subhanahu wata'ala ina ban kwana da su, kuma ina ban kwana da salihul mu'minina, wanda shi din shine amirul mu'minina alaihi salatu wassalam. Faqad warada fi kitabil Kashfil Gumma, wata ruwaya ta zo daga cikin Kashfil Gumma wacce take cewa kana al-huznu yazdadu lizahara salawatullahi wa salamuhu alaiha. Bakin ciki ya kasance yana ƙara tsananta, yana ƙara yawaita ga Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, li'annaha tara abaha fi hadhihi alhala, domin tana ganin mahaifinta a cikin irin wannan halin a wannan lokacin na ƙarshen rayuwarsa. A lokacin manzo yana da shekaru 63, amma kuma ga tsananin rashin lafiya, ga yanayin yadda yake kallon yadda zai basu. Wahiya taqul, a lokacin ita Az-Zahra tana cewa nafsi fidaka wa wajahi li wajhikal wiqa, tana cewa raina fansarka, kuma fuskata ta zama kariya, garkuwa ga fuskarka. Ya abata, ya kai mahaifina, ala tukallimuni kalimatan, shin ba za ka yi min wata kalma ba? Fa inni anzuru ilaika wa araka mafariqud dunya, wannan yanayin yana nuna min cewar fa ina ganin ka kamar ka kusa barin duniyan nan. Wa ara asakirul mauti, kuma ina ganin kamar rundunoni na mutuwa, wato alamomi na barin duniya ta ga shaka suna ta ƙara lulluɓe ka. Sai ta zo take ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin wannan maganar. Faqala laha, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da ita, ya binti, ya ke yata, inni mufariquki, lalle lalle kin fahimta wannan haka yake, lalle lalle na kusa barinki. Fasalamun alaiki minni, to amincin Allah ya tabbata a gare ki daga gare ni. Wa anti mazlumatun ba'adi, to kuma ki sani ina ƙara mai sanar da ke cewa baya na fa ke a bar zalunta ce. Yanzu ya ma sarraha, da can akwai kinaya, to yanzu ya gaya mata kai tsaye cewa ke fa a bayana a bar zalunta ce, ya Fatimatu Zahara, ya binti. Wa antil mustada'afa ba'di, kuma za su raunana ki bayana. Wannan mustada'afa din sai malamai suka fassara da cewa ai mustada'afa ba ana nufin ƙarfi raunananna na ƙarfi na jiki ba, a rauni za a talauta ta ne da ita da 'ya'yanta. Idan aka ga manzo ya bar duniya, za a zo a talauta ta, wato za a ƙwace dukkan haƙoƙinta da ya bata na kyauta kafin ya bar duniya. Akwai abubuwa da zai bata kyauta kafin ya bar duniya, ya bata su wata tun aka yi bara, wasu kuma na haƙƙin gado ne. To wannan ne sai manzo yake fassara mata da cewa antil mustada'afa ba'di, ke raunananniya ce bayana. Faman azaki, to duk wanda ya cutar da ke, faqad azani, to ina mai tabbatar masa da cewa, ina mai tabbatar da al'umma, faqad azani, to wallahi ya cutar da ni. Wa man jafaki, duk wanda ya miki jafa'i, da Bahaushe yake cewa ya miki jafa'i, faqad jafani, to yayi min jafa'i. Wa man wasalaki, amma kuma duk wanda ya sadar da zumuncinki, ya kyautata miki, faqad wasalani, to wannan ya kyautata zumunci na, ya sadar da zumunci na, ya kyautata min. Wa man qata'aki, kuma duk wanda ya yanke zumuncinki, ya munana miki, ya cutar da ke, faqad qata'ani, to wannan ya yanke zumunci na, ya kuma cutar da ni. Wa man ansafaki, wanda ya diye miki adalci, ya kyautata miki, ya miki insafi, ya miki adalci a wannan rayuwar, faqad ansafani, to ni yayi wa adalci, wato ni ya kyautatawa a bayana. Li'annaki minni, ba dan komai saboda ke daga gare ni kike, wa ana minki, kuma ke ma ni ma daga gare ki nake, daga gare ni kike, ni ma daga gare ki nake. Wa anti bid'atun minni, kuma ke tsoka ce daga jikina. Wa ruhi allati baina jambayya, kuma ke raina ce wacce take tsakanin ƙirjin nan nawa. Sun maƙal, a lokacin sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ilallahi ashku zalimiki, to ki sani ki kwantar da hankalinki, zuwa ga Allah subhanahu wata'ala nake kai kukan waɗanda za su zalunce ki ko kuma wanda zai zalunce ki.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzo kuma ya gaya wa Az-Zahra da Amirul Mu'minin da dukkan al'ummar musulmi wannan abin. Wasu akan mimbari yayi bayani. Mai ruwa yake cewa fama madha ba'da hadha, wannan maganar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ilallahi ashku zalimiki, kusan ita ce kalma ta kusan ƙarshe da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi a wannan duniyar. Fama madha, bai gushe ba, abu kaɗan ne, wato ma maza ba da haza siwa fatara kasira, lokaci bai tsawaita ba bayan wannan abin da ya faru tsakanin Az-Zahra da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce iz qama Aliyun alaihi salatu wassalam, sai muka ga Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam ya miƙe ƙa'ilan, yana mai cewa a azamallahu ujurakum fi nabiyikum. Sai Amirul Mu'minina ya miƙe tsaye yake ce da al'ummar musulmi, kamar daga cikin ɗakin ya fito waje kenan, yake cewa al'ummar musulmi, ina Allah subhanahu wata'ala ya girmama ladanku a dangane da annabinku. Faqad qabadahu Allahu ilaihi, domin Allah subhanahu wata'ala ya karɓe shi zuwa gare shi, Allah subhanahu wata'ala ɗin. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce ƙarshe na rayuwa ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wacce ta faru da irin abubuwan da suka faru kamar yadda muka faɗa. Sai ya zama waɗannan tarakuma abubuwan da suka haɗu suka taru wanda muka jiwo su a iyaka rashin lafiyar nan ta manzo mai tsira da aminci, iya abubuwan da suka faru ya isa ya sa Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ta shiga cikin kuncin da har ta bar duniya ba za ta fita daga cikinsa ba. Bayan kuma mun san abubuwan da suka faru kafin wannan lokacin na kunci da damuwa. To yanzu iya kuma barin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a duniya da kuma labarurruka da ya bata na waɗanda za ta fuskance su, tunda ita ma'asuma ce, ta san manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'asumi ne, duk abin da ya faɗa, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, cewa duk abin da ya faɗa wahayi ne kuma hatimi ne, wato tabbas ne zai faru. Dukkan alƙawarurrukan da ya mata, ya gaya mata cewar na farko dai za ta zama mazluma, za ta zama abar zalunta a bayansa. To wannan abin kaga yana zuciyarta, ga rashinsa, ga kuma yanzu al'ummar za ta zo ta juya mata baya, ya zama Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha ta zama abin tausayi, wanda insha Allah a shirye-shiryenmu na gaba za mu ji yaya Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha ta kasance bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk mutumin da ya karanto wannan kisar ta Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, to lallai lallai kamar yadda muka faɗa a farko, in ba an shiryi mutum an gina shi akan yadda zai iya jurewa wannan rayuwar ba, to babu yadda za a yi mutum ya iya cin nasarar rayuwarsa irin yadda Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha ta cimma nasara tare da irin wannan kunci da musibu da azabobi da cutarwa wanda Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ta rayu a cikinsu har zuwa lokacin da shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama din ya bar duniya, wanda kuma mun gani barinsa duniya din shi ma shimfiɗa ce ko muƙaddima ce na barin ita Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha na duniya. To menene kuma bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya biyo bayan Az-Zahra din kamar yadda manzo ya bada labari? To bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda muka gani, su sun dugunzuma Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Wato Ahlul Bait lokacin da Amirul Mu'minin ya tabbatar musu da rasu da wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zama gaba ɗaya sun zo sun tare a gurin jikin nan mai tsarki na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Maimakon al'ummar musulmi ɗin su zo a taru a zaman makoki, a yi ƙoƙarin harkar wanka, harkar sallah, harkar likafani, harkar jana'iza, harkar dukkan abubuwan da suka biyo bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to wani abin da ya ƙara shiga Kunci wa Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine a'a, sai ya zama su kaɗai aka bari. Wata ruwayar tana cewa daga Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam sai irin su Faradu dan Abbas da kuma Imam Ali alaihi salatu wassalam da Ibn Abbas da ire-iren waɗannan 'yan kaɗan na Banu Hashim ɗin, su kaɗai ne suka zo suka zauna a gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka zama tare da Imam Ali har lokacin da Imam Ali aka gama shirye-shirye, za a yi wanka, za a yi ƙoƙarin sallah da jana'iza. Amma me zai faru? Sauran al'ummar musulmi, duk dubunnan musulmin nan, babu mutane a gurin, tare da an sanar da wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga al'ummar musulmi. To wannan abin ma ya ƙara shiga zuciyar Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, cewa irin wannan mahaifin nata, irin wannan shugaban da mutane suke girmama shi har sukan iya cewa za su fita su shahada a gabansa, su je su ba da ransu, su ba da wasu, ba da dukiyoyinsu. Amma me ya faru ne yanzu yana cikin wannan rashin lafiyar a gab da rasuwarsa? Kuma mun manta da wata nukuta wacce wannan abar ta yi wa Az-Zahra ciwo sosai, wanda an kai ruwa rana a lokacin ayi haƙuri kafin shahadarsa, kafin wafatinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a lokacin da ya ga cewar take-taken su al'ummar musulmi ɗin ya fara nuna cewar ba za su gamsu da irin al'amari da umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar aka isar musu a hajjir wadaya, hajjin bankwana ba, na Gadir Kum, na wasici da khalifanci da shugabancin Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam ba. To sai Allah ya bashi umarni cewa to tun da wancan shafahi ne, wato kamar da baki ya faɗi cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu, dukkan abin da ya faɗa ɗin nan, to manzo ya fahimci da a fili cewa ba za su gamsu ba, ba za su bi ba. To sai yanzu sai manzo gab da rasuwar tasa ɗin, ana cikin wannan halin da Az-Zahra take kallon mahaifinta a wannan yanayin, sai manzo ɗin nan ya umarci a kawo masa takarda kamar yadda aka sani. To wannan tana cikin nukutar da ta ƙara ɓata wa Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha rai, a ce manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake da faɗa aji, yake da iko, yake da umarni ya tashi rundunoni, ya umarni wanda ya laifi a hukunta shi, a je a yaƙi guri kaza, a yi kaza, amma yanzu wai shine yake umarni cewa a kawo min takarda na yi rubutu, na rubuta muku. Kuma ya faɗa cewar wannan abin idan na rubuta muku shi, in kuka riƙe shi, babu wanda zai ɓata ba, za ku ɓata ba a bayana har abada, har sai kun tadda ni a tafkin Alkausara, a tafkin Alkausar. To wannan abin manzan nan ne da yake da wancan ikon, da yake da wannan tasirin a baya, a jiya yana da wannan tasirin, amma yau shine yake cewa a gabanta, a gaban Amirul Mu'minin, a gaban sauran wasu daga cikin sahabbai, yake cewa a bani takarda kawai na rubuta wasiya, wasiya wacce wajibi ce ga kowanne musulmi a bashi dama, musamman a aiwatar masa da ita idan yayi. In dai Allah ya bashi tawfiki yayi wasiya, to wajibi ne a isar da aiwatar da wannan wasiya din, middin ba saban Allah bace, ba ta kauce wa shari'ar Allah subhanahu wata'ala ba ne. To amma sai ga manzon da ya zo da ayoyin wasiya din da wahayin da addinin da rayuwar da komai, yanzu yana cewa a kawo masa takarda ya rubuta wa al'ummarsa da ya shiryar wani abin da idan suka riƙe wannan abin har su bar duniya, har a naɗe ƙasa, ba za su ɓata ba. Sannan wata ruwayan ma tana cewa wasu mutum biyu ba za su saba ba da sunan dai abin da ya shafi wani abu na shari'a ko abin da ya kama da haka, ba za su saba ba. Wato abu na addini, in dai aka riƙe wannan abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam zai rubuta, to ba ɗaya ba zai saba da ɗaya ba har a je a tadda shi a tafkin Alkausara. To Az-Zahra tana a gabanta ake wannan abin nan din, sai ya zama wannan abin ya ƙara shigar da ita cikin kunci, zuciyarta ta ƙara karaya, ta ƙara shiga cewa to lalle kam idan har a gabanmu manzo sallallahu alaihi wa sallam yana raye shi kansa an ƙi yarda da maganarsa, to ina ga mu ko kuma ina ga Amirul Muminina bayansa? Tun daga nan za su gane cewa lallai an shiga wani hali. Kuma za mu ji bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam din, wannan alƙawarurrukan da ya faɗa shin sun tabbata kamar yadda mun san za su tabbata, ko kuma yaya Az-Zahra ta kasance bayansa da sauran Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Insha Allah a shiri na gaba za mu ji yadda abin ya kasance. Yan uwa masu sauraro, muna ƙara jaje, muna ta'aziyya Muna kuma ban kwana sai zuwa shirinmu na gaba insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya kai mu lafiya, ya azurta mu da cetonsu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.